Kowace nasara tattare take da ƙalubale, amma wannan mu mun san sun tuntuni sun sallama. Tun kafin zaɓe suke cewa ba tsimi, ba wayo, ba dabara, magana ce ta ɗayanta Ubangiji. Ka yadda Allah ya baka, sannan ka hidimta wa al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina tafe da abun farin ciki da wannan sakamako da kotu ta tabbatar da shi yau, ta tabbatarwa da Injiniya Abba Kabir Yusuf nasarar shi, wadda dama mu mun san nasarar ta ce. Wasu suka zo suna da ƙulle da ƙulle, suna ba da cin hanci, su shiga can su fita can, su shiga can su fita can.
Amma wasu suna ganin wannan nasara tana tafe da ƙalubale, duba da wancan tsagi, wannan rashin nasara da suka samu, za su ci gaba da yin wasu abubuwa na adawa wanda za su sa gwamnatin za ta samu tarnaƙi.
A dama duk nasara ta tafe take da ƙalubale. Babu wata nasara da za ta zo a rayuwarka wacce ba ta da ƙalubale. Kowace nasara tattare take da ƙalubale, amma wannan mu mun san sun tuntuni sun sallama. Tun kafin zaɓe suke cewa ba tsimi, ba wayo, ba dabara, magana ce ta ɗayanta Ubangiji. Ka yadda Allah ya baka, sannan ka hidimta wa al'umma. Suna cewa mu mulkin nan in ba alkhairi ba ne ba, kada Allah ya ba mu. Bacin Allah kuma ya hana su, har sun haƙura suka dawo suka tafi kotu, aka ba su dama taushidin nasu ake. Allah ya tabbatar mana taushidin ƙarya ne, bai je har zuciya ba. Abin da suke gaya mana bai je zuciyarsu ba, iya baki ne. Shi yasa suka tafi kotu. Da suka tafi kotun kuma aka ɗan ara musu wata 'yar dama. Da aka ara musu dama aka ba su, suka ƙara zagewa, aka ƙara ara musu wata 'yar dama saboda a tabbatar mana da suwaye su. Yanzu an tabbatar mana da ko suwaye, sannan kuma Supreme Court ta tabbatar wa da Injiniya Abba Kabir Yusuf nasarar shi.
Amma ana ganin wai hakan shi ma wani sulhu ne aka yi wanda daga baya za ku koma jam'iyyar ta APC duka ku haɗe, shi yasa har aka ba ku damar yin nasara.
A'a, ba zancen mu koma jam'iyyar wannan APC. Ai muna nan a Kwankwasiya. Ai ba inda za mu je, ba wata APC da za mu je.
Suna cewa daga nan tenuwar ta gaba ba taku ba ce, domin za su dawo da ƙarfinsu. Ba ku ganin wannan ƙalubalen?
To ta ina za su dawo da ƙarfin nasu? Ina ƙarfin yake? Ba ina ƙarfin nasu yake? Ba ci sun gama zalunta al'ummar Kano. Sun an yi Allah isa, an yi Allah wadai, babu inda ba su kashe ba. Sun gama kashe ko ina. Abba ya zo yana raya Kano.
Duk da haka ana ganin ita wannan gwamnati taku har yanzu tana tafe da ƙalubale, ƙalubale na cikin gida da kuma ƙalubale na adawar su wancan tsagi na NNPP.
A'a, ba wani ƙalubale a cikin gida, mu lafiya ƙalau muke zaune.
Yanzu da kuka samu nasarar, Abban ya zauna daram ɗin.
Na.
Ya kuma tafiya za ta ci gaba da kasancewa?
To ai abubuwan alkhairi za a ci gaba. Dan abubuwan alkhairi babu ta inda ba a ɗauko ba, ko ina an kashe. Abba ya taso can, ya taso can, ya taso can. Yawa ya buga can, gobe ya buga can, abubuwan da yawa. Su za a zo a ci gaba da yin abubuwan alkhairi wanda al'ummar Kano za su amfana. A wannan kujerar ba ta Abba bace ba, wannan kujerar ta al'ummar jihar Kano ce gaba ɗaya.
Amma wasu suna kallon gwamnatin za ta ci gaba da ramuwar gayya, musamman ga waɗanda suke nuno suka wancan tsagi da suka nuna cewar suna ƙoƙarin Gawuna ya zo.
To ai shi Abba kowa nashi ne, da ɗan APC da ɗan NNPP da ɗan APGA da koma waye, Abba kowa nashi ne. Shi Abba ai na kowa ne.
Yanzu wane kira za ka yi ko kuma meye saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina jinjinawa jagororinmu na Kwankwasiya da suka dage ba dare ba rana tun kafin zaɓe, su shiga ƙauye, su shiga ko'ina, irin su Hajiya Aisha Ahmad Tambura. Ba inda Hajiya Aisha Ahmad Tambura ba ta shiga ba, ta je ta yi ayyuka sosai sosai. Haka kuma ina gaisuwa ga iyalan Alhaji Bukar Makoda. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta.